Allah Allah. Cikin أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدابي فريد داري على الإطلاق هاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau alƙawari kamar yadda aka fara har an yi kwana 10. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Da Allah, me mutum zai yi tunani, me mutum zai yi tunani a cikin wannan rayuwa, azumin nan kwana 10 yanzu, kaman ƙyatta wuta a shana ya wuce. Don Allah wanda suka shagala duniya ne bukatarsu, da Allah ta ina za ka yi a wajen Allah? Duniya ita ce buƙatar mutum. Rayuwa tana gudu, tana tafiya, tana karewa, amma kai baka sani ba. Gashi rayuwar tana tafiya ne, kowane numfashi ɗaya kaman kwana ɗaya ne a wajen Allah. Numfashi da shi Allah yake maka lissafi, ba da kwananka ba, da numfashi Allah yake maka lissafi. Kowane ɗan adam yana samun numfashi a awa ɗaya, yana samun numfashi 1000 ne. Lafiyayi da shi ake lissafi, 1000 ne. 1000 nan 500 su shiga, 500 su fita. Kuma duka 500 ɗin nan da za su shiga za su fita ya sha bamban. Gurin da kake saɓon Allah, numfashin a nan gurin aikin da yake kenan. Gurin da kake bin Allah, numfashin yadda kake kai a nan za a yi tafiya. Anya ana lura?
Yau azumi kwana 10, mun ce a yi istighfari kwana 10 a karɓa yau. Za mu ci gaba a haɗa adadin kai da ka zo kana haɗa adadi. Ba duk wanda ya adadin ya faɗi adadin da aka yi, sai mu ga kafin mu tashi mu ga nawa ne muka samu a yau. To wannan fa mu muna yin istighfarin, wasu ba sa yi, wasu ba shi ne fa a gabansu ba, sallan ma sai an yi da gaske. Wani kuma sallan yana yi ya barta kenan. Ya kamata a ji tsoron Allah. Ba za a fasa ba, abinda Allah ya yi alkawari ba zai fasa ba, sai an yi maka bincike ɗaya bayan ɗaya. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Amma ko a haka ya kamata mutane su gane menene amfanin mutumin da zai tsaya ya ambaci Allah da wanda baya yi. Zai zama sun zama ɗaya a irin wannan gudun duniyar tun daga can zamanin farko. Wasbir nafsuka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Wasbir nafsuka, haka Allah ya daure manzo Allah da wannan. Ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, ka haƙurƙurtar da kanka, ka zauna tare da su, ka zauna tare da su. Allah kiyaye. Muna magana akan isma, annabawa Allah ya kiyaye su. Mu fa muna samun tahaffuzi in mutum yayi jarumta. Faslun fi annahu la yushtaradu fi haqqil anbiya al-ismatu min adami ma'rifatihim bi ba'd umuri dunya. Ba sharadi ba ne cikin haƙƙin annabawa a kare su daga rashin sanin ma'arifa bi ba'd umuri duniya. Akwai abubuwan duniya, akwai abubuwan da ba sa duniya cikin lamarinsu. Suna sane da duniya, suna sane a cikinta suke, amma ba shi ne a gabansu ba. Ba la yaltafituna ila duniya, ko da sun yi magana akan duniya, amma suna sane. Ilimi ne, ilmami ne a cike da suna sane. Qala al-qadi Abul Fadli rahimahullah, qad bana bima qad qaddamna uqudul anbiya'i. Ya bayyana cikin abin da muka gabatar akadin annabawa fit tauhidi, kadaita Allah, wal imani, da imani. Akadin annabawa, aqidan annabawa kadaita Allah da imani ne. Wal wahyu, da wahayi, wa ismatihim fi zalika ala ma bayyanahu. Duk isman da Allah ya musu, duk suna cike da tauhidi da imani da kuma duk abin da aka ce Allah ya musu wahayi. Domin duk annabawan duniya suna cika abin da Allah ya turo su ne, ba sa sabawa, ba sa sabawa. Shine wanda duk suke magana akan wannan tsari, wanda suke ganin cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, misali a rikicin manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce ku zo zan gaya muku wani abu a wajen a ƙarshen rayuwarsa. Sai Sayyidina Umar ya ce Littafin Allah ma ya ishe mu duk abin da aka yi. Sai wasu suke tunanin, shin annabi zai iya tsayar da Umaru zai iya tsayar da manzon Allah akan alƙawarin da ya yi tsakaninsa da Allah? Ba zai yi ba. Akwai abun da ake yin sa a matsayin shawara, amma ba umarni daga Allah ga abin da nake nufi ba. Ana ba da wannan dama, kamar yadda manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce ya samu mutane suna yin kilili na dabino a cikin Madina. Sai ce wa mutanen Madina, me kuke yi wa? Sai suka ce muna musu barbara ne, barbara suke wa dabino. Sai ce musu, ku bar wannan, ai Allah ne mai yi. Su bar wannan, Allah ne mai yi. Shikenan sai wannan shekaran sai dabino ya yi ƙiyin ‘ya'ya. Sai manzo Allah ya ce, ku zo ku ci gaba da yin kayanku, wa antum arifin bi umuri duniyakum, kun fi sanin al'amarin duniya ku yadda yake tafiya. Irin wannan ba wai annabi bai san abun ba ne, a'a, ya yi haka ne don ya nuna abin ya tabbata, ku ci gaba da yi, amma da gaske ne Allah ne mai. To akwai abubuwan da wasakata an ashiya an rahmatan lakum min gairi ne siya ne. Akwai abubuwan da Allah ya shiru, manzo Allah ya shiru ba dan ya mance ba. Fala tafasu anha, kar ku yi bincike akai. Yana daga ciki wanda ya ce wata mata ta ce wa manzo Allah, ta daga yaranta ta ce, afi haza hajjun ya Rasulallah, yanzu wannan yaron ma hajji na kansa? Manzo Allah ya shiru. Ta sake, sai manzo Allah ya amsa, sai ce, a fi kulli sanatin, a kowane shekara ne za a yi aikin hajjin? Fasakata Rasulullah, manzo Allah ya shiru. Sai ta sake tambaya, wa fi kulli sanatin, a kowane shekara sai an yi aikin hajjin? Manzo Allah ya shiru. Yace da na amsa da ya zama wajibi kowa duk shekara sai ya je aikin haji, ya za mu yanzu? Ko ba haka ba ne? To da yawa akwai abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana sai ya shiru. Ce in na yi magana, ya ce laula an ashuqa ala ummati, ba dan karan tsanantawa al'ummata ba, lamartun bisuwaki fi kulli salati, dan ce su yi asuwaki a kowane alola. Kaga irin wayannan akwai abubuwa da yawa wanda manzala ya ji tausayi mai ya kawo da kai, kawo da kai din kuma saboda mu ne, saboda raunin mu. Amma in ka matsa, akwai abubuwa a shari'a wannan kai wata magana, mutum ne barawo amma yana da sana'a, yana sata yana kuma da sana'a. Sai ya zo ya bani kuɗi misali, sai na ce daga a ina ka samu kuɗin? Aka fara bugawa har aka ji gurin da kuɗin ya zo. Na matsa da tuhuma, ya ci kai wallahi wani ne ga lala na gani na kaga ka ci banza. Amma wanda ya zo Ya zo ya baka arziki, ya baka kyauta, kawai in kai shiru sai ka ce alhamdulillah, saƙallahu rizquhu ilaina, Allah ya koro arzikinsa zuwa wajena, ka ci halal. Amma wanda ya bincike abin kuma ya zama masa haram, kuma gashi abin ɗaya ne, ɗaya ne. Wannan ya zamo ya ci halal, wannan ya zamo ya ci haram in ya karɓa. Shi yasa la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ba kowane abu ne ake tambaya ba, ba kowane abu ba ne, saboda za ka ji wani abu mara daɗi ya bayyana. Allah ya kiyaye. To su annabawa sun riƙe tauhidi, imani, wahayi, amma abin da ya shafi duniya kaɗan ne, amma suna sani, amma ba shi ne itimadinsu ba, don ba a duniya ake samun abin da ake don kayan aikin kaf gabaki ɗaya annabin a duniya aka turo shi, amma ba a yarda ya karkatar da linzaminsa ya zamo duniya ita ce manufa ba. Fama ma'ada hazal bab, amma koma bayan wannan babi, min uqudi qulubihim, yanda aka samu itikadin zuciyarsu, fajima'uha gaba ɗayanta, annaha mamlu'atan ilman, duk annabawa suna cike da ilimi, wa yaqinan, suna cike da yaqini, alal jumlati gabaki ɗayansu. Wa naha lamarin qadita min ma'rifatin, ta taro sanin Allah, wal ilm, ta taro sanin ilimi, bi umurid dini, da al'amarin addini, wa duniya, da duniya, ma ko mimma la shay'a faqo, abin da babu wani abu sama da shi, ko ma wa man dala al-habara, wanda ya binciki labari, wata nabil hadisi, yayi tina, ya lura da hadisai, wata amula ma qulnahu, ya lura da muna fada, wajadahu, zai ga abin da muka faɗan haka yake. Wa qad qaddamna minhu, mun gabatar fi haqqi nabiyina, cikin haƙƙin manzo Allah alayhi salatu wassalam, fil babin rabi, cikin babi na huɗu, awwalu qismin min hadha kitabi, farkon qismi daga wannan littafin, ma yuna ba alama wara'ahu, abin da yake fadakarwa cikin abin da ke bayansa. Illa anna ahwalahum, halayensu, fi hadhihi al-ma'arifi, cikin wannan ma'arifa, takhtalifu, ta saba. Fama ma ta'allaka minha, abin da ya rataya bi amrin duniya, na al'amarin duniya, fala yushtaradu fi haqqil anbiya'i al-ismata, ba sharɗanta ba cikin haƙƙin annabawa ya zamo an samu isma, min adami ma'rifatil anbiya'i bi babiha, na rashin sanin annabawa dan ba su san wani abu wanda ya shafi duniya ba. Ma'ana ku kuka fi ni sanin lamarin duniyan, to wannan bai nuna ya zamo annabi bai san komai ba, ya sani, amma ba a ba shi daman shiga ciki ba ne. Au itiqadiha, ko itiqadinta, ala hilaf ma hiya alayhi, akan hilafan abin da ke kai, wala wasma, babu laifi, wala wasma, babu laifi, shine alaihim, akan su, fihi, cikinsa, iz himamuhum, domin himmansu, muta'alliqatun bil akhirati, ya rataye ne da lahira, wan ba'iha, ya rataye ne da labarin lahira, wa amr shari'ati, ya rataye ne da al'amari na shari'a.
Wa qawaniniha, ya rataye ne da sharadi kanun na shari'a. Wa murud duniya tudaduha, lamarin duniya kishiyar lahira ne. Duniya kishiyar lahira ne. Bi khilafi gairihim, sabanin wasunsu, min ahli duniya, daga cikin ahlin duniya, allazina, wanda su ne ya lamuna zahiran min alhayati duniya, kaman Yahudawa, ya lamuna zahiran min alhayati duniya wa hum an al-akhirati hum gafilun. Duniya, ba Yahudi ya san duniya, ya san duniya sosai fiye da na yi. Duk wani rikicin da yake duniya kaf gaba ki ɗaya, ba Yahudi ne yake kunna ta. Duk wani arzikin da yake duniya a hannun Yahudawa ne. Idan aka haɗa arzikin Plateau State da gwamnoninmu da kowa da kowa, za ka samu ba Yahudi ɗaya ya mallaki wannan gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya ba Yahudi ɗaya, kuma rigansa ba su wuce guda huɗu ba ko guda uku. Amma arzikin nasu ne, su suke sarrafa duniya gaba ɗaya. Ya alamun kaga a nan su ne shugabanni. Ai ba ku a lura, ku lura da 'yan bol mana. Me ya daga bol? A 'yan bol an ce akwai wanda kowane awa ɗaya kuɗin da yake karɓa, haka ne? Yana kaiwa nawa? Dala ba, to dala miliyan 3, kowace dala yanzu dala 100 150,000 ne a kuɗin Najeriya. Dala miliyan 3, to nawa kenan in za a buga a awa? Duk awa ɗaya yake karɓa, ba wata ba, awa 24 ne. In kuma sun sa a ce awon aiki ne, to sai a duba shin akwai ya za ka iya gane ya abubuwan suke. Sun wuce kuɗin. Haka ne, saboda sun san duniya. Yanzu san a tallafe ka, za a iya girmama ka, a yi maka wani ɗan ƙaramin ajo, wanda sai ajon da za a ma sai zamo abin da za ka mallaka a ɗan ƙanƙanin lokaci ya fi ƙarfin hankali, saboda sun san duniyan, duniyar tasu ce, amma lahira gafiluna, makafi ne, ba san lahira ba. Kuma ga can ne wajen zama, can ne wajen zama. Shi yasa tunda Allah ya tsine musu, gairul magdubi wala balina, al magdubu alaihim, Allah da ya fushi da su, sai suka zama ‘yan uwan shedan. Tunda sun gane Allah ya fushi da su, to gaba ɗaya sai suka nemo yaya za a yi a dinga sabon Allah. Su abubuwan da suke kenan. Kuma a ƙa'ida a tsarin Turawa, Allah ke yi, za ka ga duk ofisoshi kaf gaba ɗaya, ofisoshi za ka ga yawanci mata ne. Shaguna ma yanzu an dai kana nema attracting, to mace ne, kuma akwai shigar da take yi dole wannan saboda ta jaka ne. To a ƙa'idan mai Yahudi Bayahude zai iya shiga duk duniya, Bayahude zai iya zuwa mata ɗaya ta zo ta a ce a tura ta ta zo ta karantar da mutane. In ta zo karantar da mutanen sai ta kama yaran samarika ƙanana ta sa su dinga zina da ita, ta koya musu, tana koya musu, sai ta fita ta bar garin. Shikenan an jona wa mutane annoba. Kuma har gobe wannan tsarin su ne, har gobe wannan tsarin su ne. To ashe kenan idan mutum ya lura, kaga menene saboda gairul magdubi wala balina, wato fushin da Allah ya yi da su. Saboda haka bari tun da ba za mu shiga aljanna ba, to bari mu ya abin da duk ba Allah baya so kuma da su kuma za su yi ta tallansa a bayan ƙasa. Shi yasa kaga zina, ludu, maɗigo, kaga da maɗigo da zina da maɗigo, wannan suna da ludu da maɗigo suna gaba da zina. Ga suka ba'ira ne, amma wayannan gabaki ɗaya wanda ya yi shi ba sai ka ba, in dai mutum yana ludu to ba sai an yi misali ba. In zina ne bulala 100 ne wanda bai aure ba, amma in ludu ne kisa ne, ko bai yi aure ba ko ya yi aure hukuncin kisa ne. Kaga yana sama da wancan. Haka nan maɗigo kisa ne. To yanzu shine ya baibaye a cikin maza da mata da matan aure da na gida da na waje, sai wanda Allah ya kuɓutar. Duk aikin Bayahudi ne, saboda sun san Allah baya so, saboda haka to bari su jona wa mutane. In kuma aka jona muku aka zama, sai a ce to za a kare ku, shine za a kare ku, shine yanci, yancin kenan. Allah ya kiyaye, Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri. Kama suna bayyana haza fi babi sani, kamar yadda za mu bayyana a babi na biyu insha Allah, walakin la yuqalu, sai dai ba a cewa innahum la ya'lamuna shay'an min amri dunya, ba su san wani abu na al'amarin duniya ba, sun sani. Fa inna zalika, domin rashin sanin al'amarin duniya, yuaddi ila al-ghaflati wal balha, za su zama kaman gidadawa kenan. Babu wani annabi ba gidaje ya sani, amma ba za a barka ka shiga cikin lamarin ba. Wa hum munazzahuna anhu, sun tsarkaka. Bal qad ursilu ila ahli dunya, ay an turo su ne wajen mutanen duniya. Wa qullidu siyasatum, su ne suka tsara su akan siyasansu, wa hidayatum, da shiryarsu, wa nazara fi masalihi dinihim, su ne kuma aka sa su kalli duniyarsu wajen gyaran duniyarsu wa duniyahum, da addininsu da duniyarsu. Wa hadha la yakunu ma adamil ilmi, wannan ba zai zamo a ce ba su san komi ba bi umuri duniya bil kulliyati, a ce ba san komi daga al'amarin duniya ga baki ɗaya ba. A wa awalul anbiya'i, halayen annabawa, wasiyaruhum, da sirorinsu, fi hazal babi, a cikin wannan babin, ma'lumatun, sananne ne. Wa ma'rifatun bidhalika kullu mashhura, dukkan su an san haka. Wa ma in kana hazal aqdu, amma in wannan kudirin mimman ya ta'allaku biddini, abin da ya rataye da addini ne, fala yasihu min annabi, bai inganta ba daga wajen annabi, illa ilm bihi, sai dai yana sane da shi. Wala juzu alaihi jahluhu jumlatan, baya yiwa a ce ya jahilta baki ɗaya, li'annahu, domin shi annabi, la ya hadu an yakunu hasala indahu zalika, komi yana yiwa a wajensa an wahayi min Allah, Daga wahayi ne daga Ubangiji. Fa huwa ma la yasihu shakku minhu, kuma wahayi abin da ba a samun kokonto a ciki ne. Alama qaddamna, kamar yadda muka fada baya. Fa kaifal jahlu, to ta yaya za a ce jahilci ne? Bala sallahu ilmul yaqin, yana da ilimin yaqini. Aw yakunu, ko kuma ya kasance fa'ala zalika, ya aikata bi ijtihadihi, da ijtihadin sa, zai ijtihadi fi ma lam yanzila alaihi fi shay'un, cikin babu wani abin da ya sauko, amma zai ijtihadin sa. Kenan wasu sun tafi akan an yarda annabi yana ijtihadi. Ala qaulin, akan wani magana bi tajawizi, ya halatta a ce manzo Allah ya yi ijtihadi, nau'ul ijtihadi fi zalika ala qaulil muhaqqiqina, daga fadan al muhaqqiqina. Wa ala muqtada hadisi Ummi Salama, akan hukuncin maganar da Ummi Salama ta yi. Ummi Salama matar Sayyidina Rasulullahi ne, ita ce tana daga cikin malamai a cikin matan manzo Allah. Ba ina nufin wai sauran jahilai ba ne, amma da ita da Sayyidatuna Aisha suna daga cikin wanda aka fi samun yawan hadisai a bakinsu. Ummi Salama, inni innama aqdi bainakum, ya ce manzala yake cewa ina yin hukunci a tsakaninku bi ra'ayi, da ra'ayina, fi ma lam yunzil alayhi fi shay'un, duk abin da ba wani abin da ya sauka, wahayi bai zo mun ba, ina yin hukunci in faɗa muku ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi bai zo masa ba, amma zai yi haka. Misali kaman gafaran da Suratul Tauba, a Suratul Tauba lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallama akan salasu nafari, akan Ka'abu da Rabi'a da Murara, alladhina takhallafu anil gazawi, wanda ba su samu zuwa yaƙi ba, sun yi jinkiri zuwa yaƙi har abubuwa ya faru. To Ka'abu lokacin da manzala ya dawo gida, manzala ya dawo wajen, in ya dawo daga wajen yaƙi baya zuwa cikin gida direct, zai zauna a cikin masallaci ne. Waje al-mu'azziruna ilaihim, waje al-mu'azziruna ilaihi, masu uzuri suna zuwa su gaya wa manzala, ya Rasulullahi, abin da yasa ban fita yaƙi ba saboda kaza da kaza da kaza ne. Ya Rasulullahi, abin da yasa ban fita yaƙi ba saboda kaza da kaza ne. Can sai ga Ka'abu, kuma manzala ya tambayi Ka'abu, ina Ka'abu kuwa a wajen yaƙin? Sai wani sai ya ce habasahu burdaihi, ya Rasulullahi, ai ya yi amarya, saboda habasahu burdaihi, matansa ta hana shi zuwa. Sai wani daga cikin sahabi ya ce, ni ko ban san Ka'abu yana da munafunci ba tun a nan gurin a wajen yaƙin. To ana cikin magana sai ga wani yana zuwa, sai aka ce waye wancan yake zuwa? Sai maza Allah ya ce kun aba Haisama, kun aba Haisama. To wannan kalman kun aba Haisama, wannan maganar ita ce Abu Haisama yana zuwa sai ya zamo shi, sai ga Abu Haisama shine ya kasance shine kun fa yakunun manzo Allah. Saboda in ya ce abu kawai Ko da ba shi ba ne ɗin, shi zai zamo saboda manzo Allah ne. To a wannan shine lokacin da aka zo, sai aka Kabu ya zo gaban manzo Allah. Da ya zo gaban manzo Allah, sai manzo Allah yana kallon shi, amma kallo da gefen ido. Ya ce manzo Allah lokacin da ya shigo suka haɗa ido da manzo Allah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalle shi, amma irin kallon mai fushi, kaman manzala ya fushi da shi. Can sai ya haka yana satan ganin manzala, in yi haka yana kallo yana kallo kaman za su haɗa ido, sai ya ɗauke. Ya ce haka suke. Can sai tashi sai zauna a gaban manzala, sai ce a Rasulallahi, wallahi in a gaban ɗan duniya ne zan kuɓutar da kaina, saboda ni mawaƙi ne, amma ba zan yi abin da ba haka ba don kar Allah ya kunyata ni. Ya Rasulallahi, ban taɓa samun abin hawa a shekara ba, na haɗa guda biyu, dabbobi na ne na hawa sai wannan shekarar, amma haka ne kawai ban samu zuwa ba. Kullum na cewa zan bi ka, zan bi ka, zan bi ka har ka dawo. Manzo Allah ya yi shiru, sai ce to ka je sai abin da Allah ya yi, ka je sai abin da Allah ya yi. A lokacin wahayi bai zo masa, sai ya hukunci. Wannan hukunci nake son yi magana kai. Da ya fito sai sahabbai suka kewaye shi, yanzu da wayewanka da hankalinka da basirarka, me yasa baka shiga cikin laifin wanda aka istighfari? Ai akwai wanda suka gaya wa manzo Allah magana, sai ya ce ya yafe musu su tafi. Kai ma da aka shiga cikin istighfarin manzo Allah. Sai ya ce wannan maganar ta dinga yawo a zuciyarsa, sai ya ji kamar ya koma wajen manzo Allah ya karyata kansa. Sai ya tambaya, shin banda ni akwai wanda suka riga ne suka zo aka yi musu irin wannan hukuncin? Sai aka ce akwai Rabi'a, akwai Murara. Sai ce to ai kun mutanen kirki ne, kuma dukansu sun je yaƙin Badar, mutanen kirki ne, dukan sun je Badar. Sai ce kai, gara kawai ya yi joni da su, ya haƙura da duk bala'in da zai ɗauka. Sai da aka yi kwana 40 ana ta taɓurza Kabu, ana kwana 30 Kabu da Murara da Rabi'a matan saboda kuka a gida sai da suka makance saboda shiga damuwa, domin manzala ya daina magana da su, kuma ya sa duk sahabai kar su yi magana da su. Sai matan wayan na biyu sai suka ce, ya Rasulallahi, ga fa halin da Murara da Rabi'a suke ciki, ga halin da suke ciki, ya Rasulallahi. Sai manzala ya ce to ai ba na son wata alaƙa ne na auratayya ya shiga tsakaninku. Sai matan suka ce, ya Rasulullahi, ta ina mutanen da ba sa ci ba sa sha sai kuka saboda bakin ciki, ba sha'awa jikinsu. Sai manzo Allah ya ce su su je su dinga musu abinci, an ba su dama, amma matar Ka'abu kar a kusanci juna.
Sai ga wani sarki ya turo, in Kabu ya fito kasuwa zai sayi abu, ana ganin shi ya zo, kowa sai ya kau da kai saboda dokan manzo Allah. Sai dai ya ajiye abun, ya ajiye kuɗin abun, ya ɗauki abun, amma ba wanda zai mar magana. A wannan lokacin ne aka zo aka gaya masa, ya Ka'abu, mun ji yadda kuka yi tsakaninka da annabinka, to ka zo wajen mu za mu taimake ka, za mu yi maka komi. Ya ce bala'i kan wani bala'i. Sai je wajen Ƙatada, aminsa ne, ya ce sai tsallaka katanga ya shiga gidan Ƙatada, sai ya ce masa, don Allah Amina, ka taɓa sani na da munafunci? Sai ce Allahu wa rasuluhu alamu. A kwana 30 mutum ɗaya ne ya mar magana ba musulmi ba, ya ce Allahu wa rasuluhu alamu, amma bai da abokin ma'amala, gaba ɗaya an yanke shi. Shikenan sai ya kai ya cika kwana 40. A kwana 40 ɗin nan shine sai aya ta sauko, laqad taballahu ala nabi wal muhajirina wal ansar walladhina tawu bi sa'atil usra. Taballahu, wannan saukan sai zamo da Dalhatu, Dalha da Sayyidina Ababakar, sai kowa ya tashi ya zo ya faɗa ma Ka'abu an ci nasara, Allah ya sake shi yau. To Ka'abu, Ɗalha ne ya ɗauki doki, Abubakar nake jin shi ya ɗauki doki wajen gudu don ya riske shi ya gaya masa ya fita daga cikin bala'i. Shi kuma Ɗalha da ya ga za a ji kamar aiki, kawai sai ce ya Kabu daga nesa, ya Kabu. Jin wannan kiran sai faɗi a kan soro ya yi sujudi. Ubangiji ya san da ba a kiran sunansa lokaci ya yi. To mai zuwa sai ce ya masa alkawarin rigan da ke jikinsa ya bashi, amma bari ya je wajen manzo Allah ya dawo. Ya ce yana zuwa farkon, ya ce ba zan mance da Ɗalha ba, Ɗalha bin Abu Ɗalha, Ɗalhatu bin Zubairi, ya ce ba zan mance da shi ba saboda shi ne farkon wanda daga gani na ya tashi rungume ni. Ya ce ba zan mance da shi ba har ran tashin kiyama. Shi ne Allah yake faɗa. A nan ne za ku gane jahilcin ɗan izala. Manzala abin da kuɗin da ya shaga duniyar da ta shagalantar da Ka'abu a nan gurin a gaban manza Allah, ku ji ga shafa yana cikin riyalin salihina, amma ɗan izala bai yadda ba. Sai ya ce hala'atu an mali sadaqatan lillahi wa rasuli, hala'atu an mali sadaqatan lillahi wa rasuli. Kaga ka san dan izala an kace masa dan an yi dan manzo Allah saboda Allah saboda manzo Allah, ya ce an yi shirka. To ga hadisin na Kabu ne, kuma a cikin riyal salihi ne yana ciki har yanzu yana nan. Dala ba Allah da annabin aka yi ba, na fita na bar wannan dukiyar nawa, na bar wa Allah da manzansa, Allah da manzansa, ba na bar wa Allah kawai ba.
A na baro Allah da manzansa, kaman ga sadaka saboda Allah da manzan Allah. Ko ba shi ba ne? To gashi nan yana cikin ba ma nisa a cikin Riyadus Salihina zaka gamu da abu. Shine Allah yake cewa manzo Allah, afallahu anka lima azinta la. Kuna ji? Afallahu anka, wannan maganan da manzo Allah yayi wanda wahayi bai zo masa ba, amma yayi magana. Sai Allah ya ce afallahu anka lima azinta la. Imamul Makki yake cewa ranka ya daɗe. Haka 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 Ubangiji ya kira Annabi Muhammad, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Ma'anarsa kenan, ranka ya daɗe. To an ce babba dan babba ma ana neman magana za ta na wani mahaukaci baya can korare mai gudun hijira. Abinda ranka ya daɗe. To a duba wannan kalma lima azintala, amma dan me kai? To amma tun da kayin shikenan, tun da kayin shikenan. Kaga wannan shine magana. Eh, tun da kayin shikenan an zartar. Amma da malaman tafsiri sun ce da manzo Allah, da Allah ya tambayi manzo Allah ya ce lima azinta la afallahu anka, zuciyar annabi da ta tsinke saboda kunya. Saboda haka da lallami annabi Ubangiji ya zo masa, afallahu anka, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Wannan shine annabi Muhammad. To da Allah an kiyaye abubuwa nawa a cikin wannan? A taƙaice abu uku ana yi dan manzo Allah. Halatu an mali sadaqatan lillahi wa rasuli. Nassi ne gashi nan a cikin Riyadus Salihin. Karka je ko ina shan wahala, ka je ka duba. In muka gani ba ka zo mu nuna maka. In babu a na gidanku, mu na gidanmu akwai. Saboda cirewa ake yi saboda ƙasƙanta matsayin annabi. Sannan na biyu, manzala yana hukunci ko da ba a yi, ko wahayi bai zo ba, manzala yana hukunci. In yayi kuma yayi. Shine ruwayan inni innama aqadi bikum bi ra'ayi, ina yin hukunci da ra'ayina. Kuma na yi Allah shine ruwayan Bukhari, ga Buhari ya rawato, Muslim ya rawato, Abu Dauda ya rawato, duk wa'innan sun rawato su. Na ganin wannan ya isa a gane ana yi dan manzo Allah, ana yi dan manzo Allah, ana yi. Ni duk abubuwan da zan yi ma ni in ba dan manzo Allah ba ne, to wa muka sani? Wani yaro ya zo ya tambaye ni je shekaran jiya kenan, wai akwai wani shayiri wanda akan mimiya sai ya faɗi wasu kalmomi, na kiyaye, amma sai ya ce, sai cire baitin Shehu Tijjani, sai sa wai yana magana ne akan ɗaha shi ne. Sai na ce, ah, to na ce, a to mu ai a wajenmu Shehu Ibrahim ɗin shi ne annabin. Haka ne, Shehu Ibrahim ɗin shi ne annabinmu, domin shi ya sanar da mu annabin. Shi a ta ina ya koyi karatu?
Wanda ya sanar da shi annabi ta wajen karatun, to ai shine annabinsa. Ka cire shi mana, ka ce ba tsani, ka tunkara annabin ka ga za ka kai? Ba zai yi ba.
Zakan lafiya, zaki na don Muhammadu.
Duk wanda muke magana a kai, Shehu Ibrahim shine annabinmu, rasulullahi ne. Ya zo mana da abin da muka gane annabi da shi, saboda haka sai mun cire shi, mu watsar da shi, mu kama annabi, kama yan izala, wannan ya hauka ne. A dole ka ba wa kowa muhallinsa. To da aka cire annabi aka ce da tunkari Allah kawai, kaga yayi babu, ba zai yiwu ba. Saboda haka dole mu wanda duk mai hankali ya san wanda ya sanar da kai shine madafan iko ke hannunsa, shine annabin zamaninka. Eh, domin waliyin zamaninka shine annabin zamaninka, kuma shine mu shine. Eh, amma ina akwai magana muji, sai mu faɗa wa mutum abin da bai sani ba, ya ji ta inda zai kawo. Wannan shirme ne ma. Alhamdulillah, alhamdulillah, mutum in ya yi magana, Shehu Matijani ce Shehu Ibrahim shine sallarsa, shine kaza, shine kaza, shine. To me ake nufi da haka? Da yake bauɗaɗɗu ne, ma'ana irin sallan Shehu Ibrahim nake, shi kuma irin sallan annabi yake. Shine abin da ake nufi ba, shine abin da ake nufi. Duk abin da ake faɗan, abin da ake nufi da shi kenan. Wawa salati, wawa saumi, wawa haji, wawa abin da ake yin, kai ka sa ka bincike shi, ka ga hajjinsa ba irin na manzala ba ne, ka bincike azuminsa ba irin na manzala ba ne, ka bincike zakansa ba irin na manzala ba ne, ka ma san ilimin.
Tambaye shi ko ya gane a kan
Abin kenan. Saboda haka mutane su bar mu da ubanmu, mu 'yan ɗariƙan Tijjaniya ne, kuma mu muna neman sanin me ake magana da irin lahajar gidanmu. Kana nan wararre, baka san komai ba a gidan kuma, baka san shi ba, a ce kuma dole sai ka mana katsalan nan, ka tsaya a matsayinka. Eh, amma Allah ya bani iko, na yi baiti 1000 wa annabi Muhammadu, wannan nake kira alfiya. Ba baitin iya wannan ba, baitin da Allah ya yi mun na yi tsakanin baiti wanda na rubuta shi da hannuna, na rubuta ina da baiti sama da 12,000 akan manzala, akan Shehu Ibrahim. Shehu Tijjani ma ban da yawan magana a kansa. Eh, ban da yawan magana a kansa. Amma wayannan ƙiri-ƙiri abubuwan da nake gani ne. Alfiyan da na rubuta, billahi lazimi, wani lokaci a jikin ganye nake ganin abubuwan da nake rubuta. Wallahi na zaune a narkuta na yi shekara 20 da wani abu kenan. In na kalli kaza tana wanka haka, wallahi na ganin suna annabi a jikinta. To amma ni na gani, kai ka gani? To ka san meye nake magana a kai ina magana? Kawai kana nan daƙiƙi.
Ƙara lafiya.
Ganta littafin koko? Haba. Irinmu ma kenan wargazazzu, balle malaman haba haba. Na tura na ce Kansusi ya sa ɗori a Misra, ya duba ya bi baitocin ya sa ɗori, ya kira ne ya ce Baiti kaza me kake nufi da shi? Na ci kaza ne. Sun zauna da shi da wani da Malam Usman da sun zauna sun duba sun rasa. Na ce a kaza nake nufi. Sai na ce masa baitin lokaci kaza na cikin mota ne na rubuta baitin. Na tafiya na baitin ya tsaya mu na rubuta baitin, na tsaya na rubuta baitin ina kan hanya. Ya ce kaza, na ci kaza ne. To shi kuma misali masharabi na ne, yana sha a jikina a iya, amma ya san larabcin, watakila ma ya fi ni san larabcin, amma kuma bai isa ya yi bayani ba sai na mara bayani. Haka abin yake, haka abubuwan suke. Saboda haka mutane ko su yi haƙuri ko kasu yadda, ko su yadda, ko kasu yadda, wanda ya wuce ya wuce. Allah rufa muna asiri. Wa mun yi to ko mun tsaya haka? Haka ne. Haza huwa la wa ka qissatu asra badarin, za mu yi bayani ya kai. Tunda mun shigo wannan za mu koma bayan ma hadisin Ummu Salama ɗin kawai mu tashi. Saboda shi ne zai ba mu yadda za a yi. Allah ya yarda da mu da manzo Allah. An haɗa aiki na astaghfirullah. Ina Abbas, ina san nawa muka samu. Istighfari, na san wasu malalata ne. Ai kana gani na sani.
Ba mu haɗu ba.
Ab. To gobe za mu faɗi adadin. A tsaya sosai a yi aiki. Yanzu za mu koma mu sake rarrashin Rabbul Izzati. Mai sunansa? Shi ne. Wallahi in ba ma rarrashin Ubangiji, na rantse da zatin Allah ba za mu kai ba. Kuma da annabi ake rarrashin. Da annabi ne. Salati za mu yi wannan kwana 10, salatul fati, wanda yake malalace irin nasa. Na yau ɗin nan za a fara. A yau mun haɗa adadin na yau. Ka ba da naka? Ya kai nawa? Na? Katon banza. Yanzu kuɗin nefa nawa ake kai nawa ka bayar? Ogo baka nan. Da a ce rabon aljanna ne muka tashi raba, baka nan ka bayar. Wallahi tallahi mutane ana lalaci. Astaghfirullah ya Rasulullah ya Rabb. Kai ga adadi na 1,100,900. 1,100,900. Yanzu saboda Allah, in Allah ya bani kuɗi za ku ja haushi? A ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. In yanzu aka zo aka bani kuɗi a yanzu kuka ga na ɗauki Ghana must go, sakamako na ne wannan, wallahi za ku ji zafi. Wallahi za ku ji zafi. Wani ma sai ya kwan yana ƙunƙuni. Amma kuma ga aikin an yi ka kasa yi. An yi ga wani malalacin nawa ka yi? Yawa baya nan. Wanda ba sa nan ɗin, kuma kana tun da safe kana neman kuɗi, kuma wallahi na san baka samu 20,000 yau ba. Wallahi baka samu ba. To aina me kuke nema? Ga abu a hannunku, ku yi aikin, ku yi, Allah ya muku.
Ku zama 'yan kasuwan Allah, za ku samu sauƙi. Maimakon ku dinga kana waiwaye na mai gidanka, watakila ma a shagon ku yau ba cinikin 80,000 ba. Abin kunya bai ba, ya kamata a dinga tashi. Ku yi in kai in dai mutum yana yin wannan wallahi tallahi sai ya gani. Ba wani ne zai baka labari ba, a jikinka ma za ka ji kuma za ka gani. Ɗan kuɗinka bayi da yawa, ka san makalewa da annabi daɗinsa kenan. Naira 1,500, wallahi tallahi sai ka yi ne a cikin natsuwa. Wallahi ba ka da damuwa, kuma Allah ya riƙe maka matarka duk fitinanta ba za ta zo tambaye ka babbale ku yi fada. Amma in ba haka ba sai a haɗa ka da annuƙun, ka daku, ka yi mata kyautan ta ce ba ka yi mai kyau ba, kana neman ka burge ta ta tsine maka, ko man ka matsa mata ta yaji. Saboda ba addu'a. A nemi zama da annabi Muhammad. In aka yi haka zai amfana. Hasbil muhaimin wa hasbil waqi. Subhanahu ya fazu ma wadau. Nasiru ya Nasiru ya Nasiru faqaranu innaka alqadiru ariyana innaka almuridu wala yakunu ghayr ma turidu. وكيف تظلم هذا يريد لتنتقي من العدو هنا لا تبكي من آثاره ليادا فقد بقى من الإنادة. والتودني سوري وزني خيري والتكسر مدل أسوري ميري. وسارا سرا قريبا يكفي كل ريدا ولا تهذم فيه. بك سجدت أسماء أكون أجد بين الدار الطيبة. لا علم لا مال ولا جاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا أنت الذي تسمع ما أقول. وإنما أرد لم يعجل يا ربي بما إلى دم أثره وهم الذي كاربوا ونسرا. وآله وصحبه الأبرار. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما
سبقنا سر لك لك ولا إلى صراطك المستقيم على آله حق قدر مدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.